An shiga rudu da zaman ɗarɗar a birnin Santambul, inda shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ke ja da sakamakon zaɓen magajin garin. Yana ikirarin cewa jam'iyyar su ce ta yi nasara, duk da cewa ɗan takarar adawa ne ke kan gaba a yawan ƙuri'un da aka ƙirga. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Da alama abu ne da kamar ba zai yiwu ba, to amma ɗan takarar 'yan adawar Turkiyya ga alama ya cimma nasara, ya karɓe iko da Santambul, cibiyar tattalin arziki ta ƙasar. Ga alama Ekrem Imamoglu ya samu nasara a birnin da 'yan dubban ƙuri'u. A daren jiya lamarin ya kai bango, ɗan takarar jam'iyyar AK mai mulki, wanda tsohon firaminista ne, shi kansa ya ayyana samun nasara a nan kafin ƙarashe komai. Akwai dai wani karin magana a Turkiyya na cewar duk wanda ya lashe zaɓen Santambul to ya samu Turkiyya, kuma rasa wannan birni zai kasance wani babban koma baya mai zafi ga shugaba Erdogan. To amma bakin cikinsa bai tsaya a nan ba. A Ankara, babban birnin ƙasar, 'yan adawa sun yi murnar samun nasara bayan shekaru 25. Mr. Erdogan, wanda kamar ruwa ya ci shi, ya yi wa magoya bayansa jawabi a hedikwatar jam'iyyar ba tare da karsashin irin nasarorin baya ba, da amsa cewar yana rasa tushen siyasarsa.
Somi daga gobe da safe za mu soma aikinmu na gano matsalolinmu tare da fara gyaran su.
Da sanyin safiya, gwamnati ta kafa allunan da ke gode wa jama'ar Santambul game da nasarar da ta samu. A halin yanzu dai an cire su, yayin da mazauna birnin suka samu wata gagarumar nasara.
Zuciyata ta so jam'iyyar AK ta samu nasara. 'Yan adawa ba sa iya tafiyar da birane, gwamnati ce kawai ke da ƙwazon haka.
Sai da tsikar jikina ta tashi, na kaɗu, na fahimci cewa a zahiri za mu iya samun nasara, wannan babban abu ne.
Shekaru 16 shugaba Erdogan ya kanka da Turkiyya, wasu na yabo, wasu kuma na sukarsa. Ya inganta kayan more rayuwa na ƙasar, to amma ya daƙile abokan hamayya, sannan ya lalata alaƙa tare da ƙasashen yamma. A yanzu kuma ana hukunta shi saboda wata matsalar tattalin arziki. Hakan na nuna wani lokacin sauyi a Turkiyya da kuma shugabanta, yayin da daga ƙarshe ya soma rasa ƙarfin iko akan wannan ƙasa da ke rarrabuwa.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta Najeriya ta yi wata zanga-zangar lumana yau a Abuja don juyayin cika shekara 40 da abin da ta ce far musu da hukumomin Najeriya suka fara yi. In ji ƙungiyar, an kashe 'ya'yanta kimanin 2,000 a tsawon shekarun. Malam Yakubu Yahaya Katsina shine jagoranci muzaharar, ya kuma yi wa editanmu na Abuja Yusuf Ibrahim Yakasai ƙarin bayani.
Dalilin da ya sa muka gudanar da taro da kuma jerin gwano shine, na farko dai mu tuna da shahidanmu tun daga farkon wannan harka yau kusan shekara 40. Sannan kuma bayan haka nan mu yi jerin gwano, mu yi kira ga gwamnati ta saki malaminmu wanda take tsare da shi yau shekara 3 da watanni.
Kamar a cikin shekaru 40 ɗin nan, kimanin mutane nawa ne aka kashe muku suka shahada?
To, shahidanmu gaskiya suna da yawa. Ba za su haura ko ba za su kasa kamar misalin 2,000 zuwa kusan uku ba ɗan tsakanin nan. Kusan wannan tsakanin. So, ko shahidan da aka samu daga Zaria zuwa yanzu ana magana sama da dubu da wani abu. Daga ma a nan garin ma kawai na Abuja da abin da aka yi da shahidanmu na Kano da sauransu a ɗan tsakanin nan sun haura 150. Kaga ana neman shahidai kusan 150,000 ko fiye da haka. Sannan kuma kamun wannan a baya muna da wajen kusan 900 da wani abu. So wajen kusan 2,000 muke da ke lissafi.
Takamaimai dangane da Malam Ibrahim El-Zakzaky da kuke magana, shi me kuke so a yi takamaimai a kansa?
Abin da muke buƙata shine a saki malam, a bi dokar kotu. Tun da ke kotu yau kusan shekara 3 da wani abu ta riga ta yi rulin cewa malam bayi da laifi, a sake shi kuma a biya shi diya. Saboda haka abin da muke buƙata kenan. Sannan kuma wata kotu kuma a Kaduna ɗan tsakanin 'yan watannin nan ta ce a ba malam dama ya tafi neman magani. Shi ma muna so a zartar da wannan doka ɗin.
Su gwamnati amma suna cewa suna riƙe da shi ne saboda dalilai na tsaro, kuma sun ɗauka ƙara, kuma sannan suna ba shi kariya ma.
To wannan dai ina ganin kamar karya doka ne, domin in aka yanke hukunci ma kotu ta yanke hukunci, ya kamata mai bin doka da oda ya bi hukuncin, sai in bai yarda ba sai ya ɗaga ƙara. Tunda akwai dama da ake ba da cewa cikin lokaci mudda kaza a ɗaga ƙara.
Gwamnati ta bi doka, sannan in tana da kwamfilan ko tana da matsala sai kuma ta ɗaga ƙara, sai a bi mata haƙƙinta, illa iyaka.
To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin Algeria sun ce shugaba Abdulaziz Bouteflika zai yi murabus kamun cika wa'adin mulkinsa, wato ran 28 ga wannan watan. Sanarwar ta zo yayin da Mr. Bouteflika ya kafa sabuwar gwamnati bayan an kwashe makonni 6 ana ta zanga-zanga a Algeria. Za a yi rigakafin kwalara ga mutane akalla 800,000 waɗanda ke zaune a yankin da mahaukaciyar guguwar Idai ta shafa a Mozambique. Tuni cutar ta hallaka mutum ɗaya a birnin Beira. Yawan masu fama da kwalara ya ruɓanya a cikin kwana guda. To a nan Birtaniya kuma an bullo da wani famfo na sinadarin insulin wanda zai taimaka wa masu fama da ciwon sukari ko diabetes nau'i na ɗaya. Famfon na amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen daidaita yawan sukarin da ke cikin jini. BBC ta zanta da ɗaya daga cikin mutanen farko da suka fara amfani da famfon. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Laura Duniyan ta kama hanyar zama babban mace kuma mai 'yanci. A shekara 17 ta soma koyon tuƙi da kuma tunanin zuwa jami'a. To amma cimma wannan matsayi ba zai kasance ba wata matsala ba.
Abin da kawai zan iya tunawa shine ina kwance a gadon asibiti watanni 2 na farko na yin allura, na tsane su.
Laura na da ciwon suga nau'i na ɗaya, an gano tana da shi ne tana da shekara 8, ta kuma girma tana ɗauke da larurar. Hakan na nufin tumburkumarta na da matsalar samar da sinadarin insulin wanda yake daidaita yawan suga da ke cikin jini. Yana da haɗari idan ya yi yawa matuƙa ko kuma ya yi kaɗan ƙwarai. Tare da mahaifiyar Talin, dole ne ta yi hattara da irin abin da take ci da kuma lokacin da take cin sa har tsawon shekara 9. Sannan ta sa ido kan jininta a duk tsawon rana da dare.
Yana da muhimmanci matuƙa. Idan ban tashi tsaye kansa ba, zan ƙara shi a asibiti, ban san ƙara shewa a can.
To amma a halin yanzu kimiyya ta sauya lamura tare da wata sabuwar na'ura mai harba insulin wadda ke koyon yanayin suga da ke cikin jinin Laura a koda yaushe tare da kaucewa dukkanin yanayin hawa da saukarsa. Tana samar da insulin a lokacin da take buƙatarsa koda kuwa da dare.
I can sleep.
Zan iya yin barci tare da jin cewar tana da kariya. Babbar damuwa ta ga Laura ita ce cikin dare. To amma na'urar ta sama mata kariya. Kuma babu shakka ta kasance abin sauyin rayuwa a gare mu.
Tana nufin zan iya zama mai 'yanci, zan iya samun walwala.
Akwai famfunan harba insulin tun shekaru da yawa, to amma likitoci sun ce wannan sabuwar kimiyya ta samar da babban ci gaban zahiri.
Wannan na'ura na barin mutane su daidaita sugar da ke cikin jininsu ta zangon da muka san yana da kariya. Wannan zai rage haɗarin da ke tattare da rayuwa da ciwon sukari, duka a gajere da dogon lokaci.
Laura na ɗaya daga cikin mutanen farko da suka yi amfani da wannan sabon famfon a tsarin kiwon lafiya na Burtaniya. Ya taimaka mata cimma wani matsayi na 'yancin da a da yake da wuyar samu.